Ya manta Najeriya ita ce ƙasar da za ka biya kuɗin jirgi, wato ka je wata ƙasa domin karatu, neman ilimi. Kana zuwa ka shiga class, za ka tarda profesan da zai baka wannan karatun ko kuma zai karantar da kai course ɗin da ka zaɓa, wato ɗan Najeriya ne. Ya manta Najeriya ita ce ƙasar da za ka biya kuɗin jirgi ka je wata ƙasa domin neman ilimi. Ka je ka nemo ilimin, ka dawo, ka tadda wani yana ba da ilimin kyauta, ko a lungunku ko a kwararunku, so yake a zo ya ba da ilimin kyauta. Magana Hajiya Naja'atu, 'yar gwagwarmaya, mamanmu, da kuma magana Ali Suwaga haka take. Ni ma zan ɗora akan wannan maganganun nasu.
Na cewa shirye-shiryen Tinubu shine ya ɗauke babban birnin tarayya daga Abuja ya zuwa Legas. Kuma wannan magana haka take, duba da shirye-shiryen shi da take-taken shi da dukkanin wani babban ofis da yake wato garin Abuja ko kuma yake arewa, wato an ɗauke shi an maida shi Legas. Sannan kuma take-taken shi da shirye-shiryen shi ko kuma 'yan kudu gabaki ɗaya so suke yi a raba Najeriya. Wannan magana haka take. Sannan kuma dukkanin wanda ya san siyasar Najeriya yake bibiyar ta ya san cewa wannan magana, wato 'yan kudu sun daɗe suna neman a raba Najeriya. Amma ni a hangena
Nan da shekara 6 lissafi na ya tiƙe. Na gama fahimta da kuma yarda cewa raba Najeriya shi ya fi zama alkhairi kuma shi ne mafita ga 'yan arewa. Idan dai ba a raba Najeriya ba, to a kan fahimta ta cewa manya-manyan shugabannin gwamnati ko kuma manya-manyan shugabanni da suke cikin gwamnati na arewa ba za su taɓa dawowa kishin arewacin Najeriya ba, wato sai lokacin da aka raba Najeriya suka tabbatar da ba su da ƙarfin iko a kudancin Najeriya, sannan kuma ba su da komai a kudancin Najeriya, to daga nan ne za su dawo wato kishin arewacin Najeriya, domin sun tabbatar da ba su da ƙarfin iko sannan kuma ba su da komai a kudancin Najeriya. Nan da shekara 5 kafin matsalar tsaro ta yi ƙamari a Najeriya, za ka ga
yaro ɗan shekara 15
da tunanin idan ya zama gwamna ko kuma shugaban ƙasa zai tara kuɗaɗe masu yawa a akawun ɗin shi, zai sayi mota mai kyau mai tsada, zai gina gida mai kyau mai tsada, zai sayi babbar waya mai kyau mai tsada, wato zai auri mace mai kyau 'yar babban gida, zai je waccan ƙasar, zai je wannan ƙasar domin ya huta. Ya manta da cewa wato ya gina ƙasarsa Najeriya. Ya manta Najeriya ita ce uwa a Afirka. Ya manta Najeriya ita ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka. Ya manta Najeriya ita ce ƙasar da za ka biya kuɗin jirgi, wato ka je wata ƙasa domin karatu, neman ilimi. Kana zuwa ka shiga class, za ka tarda profesan da zai baka wannan karatun ko kuma zai karantar da kai course ɗin da ka zaɓa, wato ɗan Najeriya ne. Ya manta Najeriya ita ce ƙasar da za ka biya kuɗin jirgi ka je wata ƙasa domin neman ilimi. Ka je ka nemo ilimin, ka dawo, ka tadda wani yana ba da ilimin kyauta, ko a lungunku ko a kwararunku, so yake a zo ya ba da ilimin kyauta. Ya manta akwai ƙasashen da suke da technology mai ƙarfi, ƙasashen da suke da nukiliya, sannan kuma ƙasashen da suke da missile, suke ƙera missile, amma waɗannan ƙasashen ba su kai ƙasarsa Najeriya ƙarfin tattalin arziki ba. In ilimi ne, ba sun fita ba ne. In hankali ne, ba sun fita ba ne. In hangen nesa ne, ba sun fita ba ne. Sai dai sun fi su wato adalan shugabanni, sun fi su zuciya ta ayi ko kuma a gina ƙasa. Misali, Faransa. Najeriya ta fi Faransa ƙarfin tattalin arziki. Dalilin da yasa na kawo Faransa, ita ta tsone man ido, sannan kuma ita ce ƙasar da ba ta ƙaunar ƙasa ta Nijar, Burkina da Mali, sannan kuma da dukkanin wata ƙasa wadda take da adalin shugabanni kamar irin na waɗannan ƙungiyar ƙasashen AES ɗin. Shi yasa na kawo ƙasar Faransa. To ba a nan lissafin yake ba, ga inda za a buga lissafin, ka karkaɗa kunnenka ka saurara ka ji. Tabbas sauyi zai zo a Najeriya daga lokacin da aka samu wani ko wasu 'yan social media suka fito suka faɗa wa shugabanni gaskiya, aiza shugabannin gargajiya ko kuma shugabanni wanda Turawan mulkin mallaka suka ƙaƙaba muna. Daga lokacin da ya fito ya faɗi wannan gaskiya, aka kasa samu wani ko kuma wasu suka fito suka binciko ko kuma suka fito da wato wasu ayyukan da ya na ba daidai ba a baya domin su ƙalubalanci wannan gaskiyar da ya faɗa, to tabbas kan 'yan arewa ya fara haɗuwa, sannan kuma arewa za ta ci gaba. Tabbas sauyi, haɗin kai, ci gaba zai zo a arewacin Najeriya daga lokacin Da aka samu mutan gari 'yan social media suka faɗawa wato shugabanni na gargajiya ko kuma na 'yan mulkin mallaka da aka ƙaƙaba muna, suka faɗa musu gaskiya, aka kasa samu wasu daga cikin yaran waɗannan shugabannin ko 'ya'yansu ko 'yan uwansu suka kasa fitowa domin su ƙalubalanci wannan gaskiya. To tabbas sauyi ya zo, ci gaba ya zo, sannan kuma haɗin kai ya zo a arewacin Najeriya. Tabbas sauyi zai zo ko kuma sauyi ya zo daga lokacin da kaga mutan gari talakawa sun fito zanga-zanga tare da yaran 'yan siyasa da kuma 'yan siyasa, sarakuna da kuma 'ya'yansu, ta nuna ƙin jinin kisan gillan da ake yi wa 'yan arewacin Najeriya, ta nuna kishi, sannan kuma ta nuna haɗin kai ga arewacin Najeriya. To daga wannan lokacin da kaga an fara wannan zanga-zanga ko kuma an fito wannan zanga-zanga, to tabbas sauyi ya zo a arewacin Najeriya, ci gaba ya zo a arewacin Najeriya, haɗin kai ya zo a arewacin Najeriya. Sannan kuma kisan da ake yi, kisan mummuke ko kuma kisan gilla da ake yi wa mutanen ƙauye da na birni a arewacin Najeriya, to tabbas wannan ta'addancin ya zo ƙarshe. Magana ta ta ƙarshe ita ce, ko kuma in ce lissafi na na ƙarshe shine, tabbas sauyi ya zo ko kuma sauyi zai zo dangane da ƙudura ko kuma ta hanyar ƙudura, iko, sannan kuma da ƙarfi na Ubangiji, ta yadda Allah zai kawo sauyi unexpectedly. Allah zai kawo sauyi, misali irin sauyin da Allah ya kawo ma mutanen ta hanyar shugaba General Darme Abdulrahman Tchiani, ta hanyar sauyin da Allah ya kawo wa wato Burkina Faso ta mai girma shugaban ƙasa wato jagora Captain Ibrahim Traore, ta hanyar sauyin da Allah ya kawo ma ƙasar Mali wato ta hanyar shugaba mai girma wato Assimi Goita.
Niger
To ta wannan hanyar shine irin sauyin da ake kira sauyin Ubangiji, canji daga Allah. Muna fata, muna yi wa ƙasarmu Najeriya addu'a Allah ya kawo mata irin wannan sauyin, ko ta hanyar farar hula ko kuma ta hanyar ƙarfin soja. Muna ma ƙasarmu Najeriya irin wannan addu'a in dai sauyi ne wanda zai kawo ma talaka sauƙi kuma ya zaunar da ƙasa lafiya. Balantana sauyin Ubangiji shine sauyi mafi cici kuma shine sauyi wanda ba kuskure a cikinsa. Allah ya sa mu dace.